Godiya ta tabbata ga Allah, ma'abocin baye-baye, jam'in baiwa, da kuma kyaututtuka waɗanda ba sa ƙididdigowa daɗa ko lasaftuwa. Allah ya samar da mu daga rashi, babu mu ga mu, kuma za a ce babu mu watar. Dama duk mutum haka yake, tsakanin rashi da rashi, haka rayuwa take. Da can babu kai, ga ka, kuma za ka kasance babu kai. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Saraka Allah ya samar da mu daga rashi ba dan komai ba sai dan bautata mai. Allah baya halitta dan wasa, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Ya samar da mu daga rashi dan bautata mai da kuma wato halaye waɗanda suke kyawawa nagartattu. Allah ka ba mu haka ɗin. Ya saukar mana da mafi alkhairin littattafansa, a cikinsu akwai surori marasa tsayi, akwai kuma dogaye. Kun sani malaman ulumul Qur'an kan ce Qur'ani akwai at-tiwal, daga Bakara har zuwa Anfal da Tauba ka haɗa su. Akwai alqisar, suka ce tun daga sura mai lamba 50, Suratu Qaf, wasu suka ce 49, Suratul Hujurat. Suka kasa gida uku: tiwalul qisar, wisat da kuma qisar. Ala kulli halin, Allah shine saukar da wannan littafi gagara badau, wanda babu ya shi, wanda ya ƙunshi surori marasa tsayi da kuma dogaye. Allah ya zaɓo mana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cikin bayinsa gaba ɗaya, cikin ƙaddara wadda ta riga ta gabata cewa shine mafi tsarkin zukata, mafi kyawun hali, mafi daɗin nagarta. In ka kalli tsatso, tsatson shine mafi tsarkin tsatso, sallallahu alaihi wasallam. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Tsira da amisa ƙara tabbata a gare shi, gwargwadon jujjuyawan dare da rana, gwargwadon kukan da tsuntsaye kan yi akan ainihin rassan bishiyoyi, gwargwadon bugu da kumfar teku kan yi a duniyar teku. Wannan salo ne na magana da ke nuna abu ne wanda babu yankewa, domin idan ka ce gwargwadon rana, kenan babu lokaci da abun zai kare. Kamar ka ce ma damati samawati wal ard, kenan babu yankewa. Yan uwa masu girma, sannan kuma Allah ya yarda da sahabban shi, ababen mutuntawa, masu tsoron Allah, iya misalin tsoron Allah da babu irinsa in ka cire samfuri na annabawa, da iyalan gidansa nagartattu, masu kyautatawa, masu kau da kai gabarin duniya, masu kashe dare wajen bautar Ubangiji, masu ƙana'a gabarin kwaɗayin abin da ke cikin duniya. Ya Allah, kai mana baiwan kamanta halinsu ko da ba mu kai su ba. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Yace ku kamanta aikin mutanen kirki mana. Ai ka kwaikwayi na kirki, wannan kanta kwaikwayar ai kirki ce ai, ko da ba kai kamar su ba. Yace uhibbu salihin wa lastu minhum, ina son nagartattu ko da bana cikin su. Badamasi yana cewa wa inni la arjukum wa lidhanbi khiftukum. Ya ku sahabbai, wallahi ina kaunanku, amma saboda zunubi na kuma ina jin tsoron ku. Allah ka haɗa mu da su. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ta a yau za ta tattara, ta taƙaito, ta ainihin lahasantu cikin hadisai guda biyu ne, sai ɗaya kawai da zan kawo saboda faɗaɗa ainihin wato hadisi na farko. Hadisi na farko hadisi ne ƙudusi. In ka ce hadisi ƙudusi, ma'ana hadisi ne wanda lafazin daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ma'anar daga Allah ne azza wajal. Allah ne ke magana amma ta harshen annabinsa Muhammad. Wannan shine hadisi kudusi a taƙaice, a dunkule, a wuri guda. Wannan hadisi, Allah ta'ala yana cewa zan yi rigima da mutane guda uku. Wannan magana na kaɗa hanta, akwai ban tsoro, akwai razanarwa, akwai tada hankali, amma ga mai imani. Wanda ba shi da shi shakulatin ɓangaro, ai zuciyar ta mutu ne, shaɗan yama kan nashi, wato ya wanke masa ruwan nauɗa kansa misali. Allah ya ce ana khasmun thalathatun ana khasmun yawmal qiyamah. Mutum uku, ma'ana nau'i dangi na mutum uku, ai ba su kaɗai ba, ai duk wanda suka bi wannan samfurin, ran kiyama zan yi rigima da su. Ya kai dan uwa mai albarka, yau ko mutum ne mai ƙarfin dukiya, Da ƙarfin mulki ya ce zai rigima da kai, ai sai ka haƙura. Suka ce faɗan da ya fi ƙarfinka kamar da shi wasa. Allah ke magana a nan, mutum uku zan rigima da su ran tashin kiyama. Mutum na farko, mutum da allazi a'tabi thumma ghadar. Kalmar a'tabi, ya miƙa sunana, ya yi amfani da sunana, in ji Allah, don a yarda da shi, sannan ya yaudara. La ilaha illallah. Na biyu, da mutumin da ya sayar da ɗa, ya bautatar da shi, kuma ɗa ne, ya kuma ci kuɗin. Na uku, da mutumin da ya ɗauki ɗan ƙwadago, ɗan ƙwadagon nan ya yi masa aiki, ya yarfar da gumi wajen itqanul amal, kai ka ci galla ɗinsa, amfanin aiki, amma baka biya shi ladan shi ba. Waɗannan uku Allah ya ce su shirya rigima don tashin kiyama. Ba lokaci ba ne na wasa wannan lokaci. Wannan hadisi al-Imam Bukhari ya fitar da hadisin Kitabul Buyu, ya fitar da wannan hadisi, babin da ke magana akan illar wanda zai sai da bawa. Haka Bukhari yayi anwana, yayi tarjaman wannan babi, ya ambaci ainihin kitab ɗinsa. Misali, hadisi mai lamba 2227. Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya ji kan, cikin sharhin Bukhari al-Fathu, sai ke cewa wannan gundarin lafazin Bukhari kenan. Amma Abubakar ibn Khuzaima, imamul a'imma da suke masa kirari, wato hafizul huffaz, da shi da ainihin Ibn Hibban al-Busti da al-Ismaili, wal kalam ibn Hajar, yake cewa sun yi ƙari. Allah na cewa duk wanda na zaba abokin rigimarsa ai ya karye. Man kuntu khasmu khasamtuhu. Ya ci gaba da cewa al-Imam Ibn Tin ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ai dama baya shiri da dukkanin azzalimai ai, amma sai dai anan yayi tansisi akan mutum uku ne dan tsananta mugunyar abin da suka aikata. Ka ba da Allah amma ka yi wadara. Na'am. Sannan nake cewa wannan hadisi ƙarare yake wajen yin tsawa da tsoratarwa da gargaɗi ga barin fadawa cikin irin waɗannan miyagun ayyuka guda uku da aka koro su cikin wannan hadisi. Sai dai a yau, Allahu akbar, mutane mukan yi ƙarya a yau. Ƙarya ga ta kamar ruwan sha gundewa daga cikin mutane. Wani kan rantse da Allah wajen sai da kaya don ka amince da shi, kuma ƙarya yake. Wallahi billahi tallahi kayan nan dubu kaza ne. Wallahi Allah kuma ya san ƙarya yake. Wallahu yashhadu innahu laminal kadhibi. Yau nawa ne yake faruwa a yau? Su yi ƙarya, wallahi kaza ne, na rantse da girman. To kaga abin da ke faruwa a nan shine ka ba da sunan Allah ne, an amince da kai. Shi mumini in kana so ma ka daki hancinsa, fito masa ta bayan Ubangiji, sai sallama. Domin yana gani da wahala a ce Allah kai ƙarya in ba ya bayyana gare shi ba ne. Mumini yana da irin wannan, yana da ɗabi'a, yana da wato ainihin jibiliya, majbulun ala tasdiq. Sunan Allah ka bashi, to ashe ƙarya mutum yake yi. To irin wannan hali kuma na nan birjik cikinmu a yau. To ga hadisin, ka shirya halinka ne wannan. Allah ka tsare mu. Ba sai wannan ba, haka idan ka je wanda zai je neman aure, ya nuna na Allah ne shi, salihi ne, mutumin kirki, nagartacce ne, a bashi yarinya, amma huwa min afsaqil fasiqin, fasiki ne grade 1, amma ya zo ta hanyar Ubangiji. Kila ya bar gemu, ya ɗage wando da gabjejen carbi, in masu carbin ne, a sallama a bashi. Kwana biyu yanqalibu ala aqibai. Wannan hadisi yana da intibaqiyya akan shi da kowane irin misali dawalai dawalai halu majarra. Zahirin hadisin, mutumin da ya ba da sunana ya fake da ni domin ya yaudara. Ƙarƙashin wannan ne sai na koro ɗaya hadisi, hadisi mai lamba 4552 cikin Sahih Bukhari, Kitabut Tafsir, hadisin ɗan Abbas. Manzon Allah yana son cewa Da mutane kowa za a bashi da'awarsa, ya ce mota ka tawa ce, a ce tafi cikin ɗauka, gidanka nawa ne, shine ma'anar hadisi. Da mutane da'awa ce za su furta ta, a ba su abin da suke so. Yau da mutane sun kashi duka duka tumai, da jini ya zube haka dukiya. Amma sai annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, ya ce me? Wato al-yaminu alal mudda'a alaihi, rantsuwa na kan wanda ake ƙara ne. Shine ka'idar albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankar. Amma gundarin hadisin ga yanda ya ce al-yaminu alal mudda'a alaihi, qadiyya ce tsakanin al-mudda'i wal mudda'a alaihi. Shi al-mudda'i shine complainant, wani ya ƙwace dukiyata, shine mudda'i kenan, ko ba haka ba? Tai kawo shaida cewa an maka wannan sata. Wanda ake tuhuma shine al-mudda'a alaihi. Tai rantsi rantsi. To kaga wannan hadisi, Allahu akbar, in ka kalli zamanin magabata ba wanda zai rantsi akan ƙarya. Amma a yanzu al'umuru taghayyarat, wallahi wani zai rantse da Allah akan ƙaryar. Yau nawa ake wannan misali? To in ko haka ne, sai mu yi imalin ƙa'ida da Umar ya ƙirƙiro, ɗan Abdul Aziz, ya ce tuhdathu lin-nasi aqdiyatun biqadri ma ahdathu min al-fujur. Mutane a ƙirƙiro musu dokoki don magance rayuwarsu gwargwadon fajirci da suka ƙirƙiro. Ai kamar misali hadisan da ke magana ne kan annabi sallallahu alaihi cewa ni ba zan kai da farashi ba. Hadisi tabbatacce cikin sunan. Suka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ghala si'ir, farashi ya daga. Manzon Allah sa'ir, ka sarrafa farashi, ka taka ma farashi. Bai ce la la la, ba na so in tsaya gaban Allah wani ya kaman da haƙƙinsa. Hadisan sun nuna ba a kai da farashi. Ɗaya daga cikin malam a yau, ina iya tuna Sheikh Lafazan Alfanzan ke cewa amma idan aka waye gari idza tala'aba an-nasu bi hadha al-hadith wa rafa'u al-as'ar raf'an jununiyan, kamar yau waliyul amri yana da haƙƙi imalin qayyar, saboda da annabi yake cewa bazan daga, bazan kai da kar ka cutu kai dan a baka kare ne ke dan kasuwa, dan a kare ka ne, ma kuma kana cutar da mutane. Sai mu koma ka'ida, mu yi imalin ka'ida a taka maka burki. Shi yasa a tsokaci na zan yi magana kan wannan insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma a yanzu hikimar so ko wannan hadisi da wancan na farko da duk cikin Bukhari shine wanda ake ƙara ya rantse. Rantsuwa tana amfani ne a yau bin da yawa cikin mutane. Dukiyar nan ba taka bace, tawa ce, rantse da Allah ce da gudu kuwa ya rantse da Allah shikenan. Ashe kenan imanin a da zai hana a rantse da Allah ɗin. Yau lamari ya canza. Ga hadisi kuma tabbatacce ne rangadadar cikin Bukhari. Jiya jiya suke ban labarin wani bawan Allah ya fafutukan neman menene da sauransu, aka yi masa fin ƙarfi kan kayan da ya mallaka, aka je gun alkali, aka ba da rantsuwa, kuma aka rantse kan ƙarya, aka kuma ƙwace mai dukiya, aka kuma jefa shi kurkuku. Hadha zamanuna, hadha waqtuna, hadha asruna, hadha dahruna. وقعنا في الخطايا والبلايا، وفي زمن اشتباه وانتباه، تفانى الخير والصلحاء ظلوا، فعز بظلهم أهل الصفاه. Yace cikin zamani na fitintunu, nagartattu sun yi karanci, Allah ka sa muna cikin su, lata suna da yawa. Yace muna aibata zamani, mu ce zamani ne, na'ibu zamanana wal aibu fina, wama li zamanina aibun siwana, وليس الذئب يأكل لحم ذئب ويأكل بعضنا بعضا إيانا. Yace muna zagin zamani, yawa ke da aibi in ba mu ba? Ka taba ganin kura ko kerkeci ya ci dan uwan shi? Amma mu muna cin naman juna iyanan gaba gadi.
Shi yasa da'awa sai ta rauni a yau, astaghfirullah. Sulaha suka yi baya yau. Jin maganan malamai ya yi karanci gun da yawa daga cikin mutane, a lokacin da kuma akwai na Allah da ke jin maganar. Kar ku fasa, ya ko malamai, ku ci gaba. Allahu ma'akum. Mushkila, ku tsarkake niyyarku, kar ku yi gasa, kar ku yi munafasa, kar ku yi dan duniya, kar ku bata ma kanku lokaci ko wahala can ba lada. Allah ka kiyashe mu, Allah ka tsare mu ya rabbal alamin. Ƴan uwa, wannan hadisi na cewa me? Yau wani zai rantse da Allah akan ƙarya dan ya halatta abin da yake ba na shi ba. Makasudin saƙon kenan. Na biyu, da mutumin da ya sayar da bawa, ko in ce ɗakai, ya ci kuɗin. Akwai wannan a yau, akwai da yawa. Wanda tijoji ya same ni ce, "Malam, ka taɓa karanta mana wannan hadisi shekaru." Na ce, "Wani hadisi ne?" Sai kawo hadisi wannan ɗin. To waɗanda ke zuwa su yi kidnapping su ce a ba su kuɗin fansa, wannan hadisin yana da intibaqiyya a kansu. Na ce, "Ƙwarai kuwa, ai ƙwarai kuwa." Ah, ka je jeji ka ɗauki mutum, kusan ka bautatar da shi, to sai an biya ka wani abu kenan. Bawa ne a wurin, ba shi da tasarrufi na shi na kai shi. To ka shirya, ya kai mai wannan ɓanna, Allah ya ce zai rigima don tashin kiyama. Don abin duniya kai ka lalace, ka taɓe, ka susuce, la'ana Allah tana kanka. La'alla bawan Allah ne, ka raba ɗa da ainihin mata. Wai mecece matsalar ne? Wai dukiya. Ka samu, kana samu, an kashe ka, la duniya wala akhira. Sautari ya faru. Kuma muna da laifi namu, mu al'ummar wannan yanki, mun ki shiga mu karantar da mutanen nan. Yawanci wa'azuka mu a cikin gari muke abu nan, muna over concentration a cikin gari. Fulani da yawa za ka iske ba su karatu, ba san Fatiha ba. Da yawa sun shiga addinin Christianity, da yawa sun ɓalɓalce. Har Kirista na mana gori, ga jikokin ɗan Fodiyon nan. Ka ji Bafulatani na ainihin Yesu, Yesu shugabana, Deftar Mako, littafin da ke hannu sun misali. A nan ƙasar ainihin wato Saminaka, na san ƙauye da Baturiya ta Northern Ireland ta zauna har ta mutu, ita na wurin misali. Wawa keken unguwa ta kame gaba ɗaya, shanu ne, tana da shanu. Fulatacin ta koya saboda makici da dabara. Amma sai kaɗan kake samun ɗaliban ilimi, ku je ƙauye kaza, ku je ku zo karanta mutane. Ya karama kalla, babu wuta, babu ruwa, ba kayan more rayuwa. Shi da ya bar can yankinsa na Turai bai damu da rayuwa ba, shi aurensa morewa, ya batar da mu, ya halakar da mu. Ba sa bacci don ku sani. Kullum na sha ba da misalin Dr. Adam Garmak, malami ne a jami'ar Beirut, ba Beirut ba, ka kiyaye, Beirut ta ainihin Germany. Ya haddace Qur'ani, ba Jamus ne, amma mustashriqi ne, orientalist. An ba shi wai nauyin ya kiristanta da arewacin Najeriya da kuma Arlit a Niger da kuma Taskar da kuma Tesawa. Ban san da in yana rayu ba. Yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah wa nahnu na'imuna ghafilun. Sai rigima tsakaninmu, sai gasa, kowa da yan akaramakallahu shi. Likulli jama'atin fina imamun walakin aljami'a bila imami. Kowa da jagorarsa, in ka kalle su ba su damu ba. Ma iya harraka sakini, ba ma sakana mutaharriki. Hadhihi mushkilatuna. Allah ka mana ɗauki ya rabbal alamin. Wanda ya sai da ɗa ya bautar da shi, Allah shi rigima da shi. Na uku, da wanda ya ɗauki ɗan ƙwadago ya mai aiki, ya ci amfanin ƙuruciyarsa da aikinsa, ya ƙi biyan shi. Duk wata ma'aikata, duk wani employer da zai ɗauki mutum aiki ya ƙi biyan shi ko ya jinkirta biya masa albashinsa, a ɗauki watanni 3 yana cikin jale-jale, ga ainihin wato medical bill, kuɗin asibiti, ga bill ɗin NEPA, ga kuɗin ruwa, ga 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 da yawa, ya fara cin bashi, albashin in ya zo, kafin ya zo sun ma ƙare. Wannan ba ƙaramin baƙin zalunci ba ne. Ya ku waɗanda ke da nauyi, ku ji wannan hadisi da kyau. Ba sai waɗanda suke gwamnati ko masu ɗaukan ma'aikata ba, kai da ka ɗauki tsohuwa a gida, iya mai shara, Mai aiki da ɗan shara, ka biya shi haƙƙinsa daidai lokacin. Li'annahu insan, li'annahu hurrun, shi ma ɗa ne, yana buƙatar ci, yana buƙatar sha. Wannan hadisi in na kalli ma'an ɗinsa, gaskiya kamata ya tsorata mu. Allah ke cewa zan yi rigima da mutane uku ran tashin kiyama. Mutum na farko kun ji, na biyu, na uku, da wanda zai ci amfanin kwadagon dan kwadago ya hana masa aiki shi. Ƙasashen da aka ce sun ci gaba, kuma sun ci gaban, ba ka samu ma'aikaci a ce misali wata cika wasu albashi, sukan ma biya kafin lokacin. Me ke faruwa a ƙasar mu? Ka ji mutum a ce ai arrears ake biye shi, wata 3, wata 2, wani ma kusan wata nan babu iyaka misali. In yayi kuka ba a biya shi ba, kila ce to za a sallame ka daga aiki. Hadha zulmun. Kai da ka ɗauke shi aikin, ba kana ci ba, ba kana sha ba, ba akwai buƙata ba irin naka na gida? Hadisi na farko kenan. Allah ka kare mu, ka tsare mu, ka ƙara mana ganewa. Hadisi na biyu, ‘yan uwa masu girma, al'imamu Abu Dawuda ya fidda wannan hadithi a cikin Kitabul Adabi. Abu Dawud, Suleiman ibn al-Ash'ath Sijistani, Kitabul Adab cikin sunan ɗinsa, sai babi, babu husnul khuluq, hadisi mai lamba 4800, giredinsa hadisi ne hasan. Daga Abu Umama al-Bahili, manzon Allah sana cewa na ba da garanti, haka muke faɗa a yau ko? To na ba da tabbas, ni kafil ne, shine za'im, ni kafili ne, zan tsaya ma wanda ke da wannan hali, Allah ya gina masa gida a kewayen aljanna. Shine rabad, rabad aljawanib annawahi laki min ad-dakhil. Duk wanda ya bar musu da ja'in ja, to sai manzal suke cewa wannan mutumin na bashi tabbas da dahir samun gida a kewayen aljanna. Allahu akbar. Ko gida kake da shi a kusa da fada shugaban ƙasa, kafaka sharafan wa fakhra, nan kusa da aljanna ne. Na biyu sai ce na ba da dahir game da samun gida a tsakiyar aljanna ga wanda ya bar ƙarya ko da raha yake yi. Ya zamanto akwai masu raha don su ba da dariya, suna ƙarya don su ba da dariya misali. To hadha la yajuz, haramun ne. Yace ni na ba da garanti ko tabbas, ana kafil liman taraka al-kadhiba wa in kana mazihan. Na huɗu ko na uku sai ce na ba da wato dahir, na ba da kafala ga samun gida a mafi ƙololontuwar aljanna. Ku ji maganar, liman hasuna khuluquhu, ga wanda halinsa ya kyautatu. To kaga wannan wanne ne mafi daraja? Saman aljanna ƙololuwa, tsakiyar aljanna, ko wajen aljanna ɗin? Kenan giredi giredi ne. Hum darajatun inda Allah. Wanda ya bar musayya ga giredinsa. Wanda ya bar ƙarya don ya faranta masu don a yi dariya, tsakiyar aljanna. Wanda halinsa ya kyautatu, yana daga cikin kyawun hali haƙuri da yafiya da cika alkawari da karya fushi da riƙe amana da kyautata maƙwabtaka. Na'am, dukkanin dangogi na kyan hali abu ne muhimmi. To shi wannan yana da gida a mafi ƙololuntuwar aljanna. Me muke nema sama da aljanna da yardan Ubangiji? Wannan hadithi ne hasanun. To sai dai akwai, muna da ainihin wato waƙafat. Idan ka ce barin jayayya, wani ce a tunzuwa ne zo yana tallata ƙarya, kar in janja da shi, ba wani ake nufi ba. Wanda ya zo da batil, yana rawaje batil ɗinsa, yana kasuwantar da batil, yana sawwaƙa ta, dole ne ka tashi ka rusa ta da dalili. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiqun wa lakum al wailu mimma tasifun. Ba shi ake nufi ba. Wanda ke zuwa yayi ƙarya ga addini, ya tallata fasadi, Dole kai ja in ja da shi gwargwadon gamsar da shi in mai gamsuwa ne. In an kai jallin tukewar hanya, rabu da shi ka huta. Amma menene fa'idar ku dinga ja in ja akan siyasa? Matsala ce ta ilimi. Ka ja na ja, gamsar da ni in gamsar da kai. Amma sai zamanto buƙatar kawai nuna anal mutafawwiq, musta'ali, murtafi. To ai magana ta lalace. In dai burin a ce wani ne nasara, to wannan hadisi na nuna mana wanda ya bar ja in ja, an gane ko, to yana da garanti a gida a kewayen aljanna. Haka wanda ya bar ƙarya kamar da muka ji, wato dan raha, akwai wanda sana'ar su ne su yi ƙarya, a yi dariya, a sheke misali, sannan da kyawun hali kuma. Yan uwa masu girma, waɗannan abubuwa guda uku suna nan tare da mu ko shakka babu. Sai tsokaci na, wato ina da tsokaci guda biyu ne. Muhimmancin media, al'ilam. Yau da media ake yaƙi, litakunu ala ilm fi hadhihi al-qadiyya. Da yau ake cin yaƙi da media. CNN suna makansu, suna da wani shi'ar, suna da slogan. Kun san me suke cewa? Cewa suke, "We change your world view." Haka suke cewa. Suna da headquarter Atlanta. Na je headquarter su. Suna cewa, "We change your world view." Muke canza maka yadda kake kallon duniya. To ai haka ne abu yake a misali. Da su da dukkanin alwasa'ilul mar'iyya wal mutalfaza wal matbu'a, abin da suke yi kenan. Ka je ka karanta yaƙin basasan Nigeria 67 to 70, sojojin ainihin Ojukwu, abin da suke cewa, ku ji da kyau, an gaya mana muna 'yan yara, sukan ce sojojin Gowon sun zo suna sharo, wai su suna yaƙi. Wannan shine slogan ɗin. Suka samu wanda iya Hausa sai a wannan lokacin, sai suka dinga rusa ma'anawiya na sojojin Najeriya. Abu ne mai sauƙi, jarida ce da kai, ai Kano ta tashi, ka ce me ya faru, sai ka bar abin da kake ka zo. Sharin jarida kenan, kafofi kenan. To a yau ana yakar addinin mu ta hanyar media, musamman alwasa'il almutabadala, wasa'il tawasul ake cewa ko social media. Hadarin suna da yawa: Facebook, Instagram, Viber, House Party, BBM, ga sunan sun fi 100 a yau, wa ma akthara. To dole mu kware wajen cin amfaninsu. Shi abu in ya zo maka a zamani mai kyau ka ɗauka, mara kyau ka bar shi, khalas. Baka haramta, baka halatta, hasbal istimal, gwargwadon amfani da kai. Sadaka ina kira ga masu kuɗi da masu hali, lalle su dinga ci gaba da buɗe tashoshi na alkhairi. Ga manan da su a yau. Tasha ɗaya tana iya zuwa ta dinga tallata wa mutane wani gidan 70 ko wani gidan ɗan wane da sauransu. Gashi nan da misali, gidan Badamasi ko gidan wane ne ma'asi, Allahu alam. Wa haka ba. Kuma fitina zaka iske da yawa daga cikin mata sun san lokacin da ake program, yani bi kulli tadqiq, lokacin kai tashi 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 ga program kaza. Ba su malami kalli ne cikin su. Da an buɗe program suna TV ko wace sai su kashe. To wannan yaƙi ne cikin ruwan sanyi. Wannan tsokaci kenan a taƙaice. Mu tashi kan wannan da duk abin da Allah ta'ala. Idan ba mu buɗe rediyo wal ta hanyar wannan wasa'il, Facebook, nawa kake rubuta sako? Huɗubar da malamai kan yi a kanan nan ya kai matashi, sau nawa kake ɗaukan alƙalami ka ce ga huɗubar malama na tura duniya ta sani akan kaza, akan kaza, akan kaza? Sai Allah ya baka ladan da malam ya samu, kai ma ka samu, kila ma ka bi samun ladan gurgurdan niyya. Ɗaya kenan. Na biyu, tsokaci na, ƴan uwa masu girma, hauhawar farashi na yi hannunka mai sanda a kai. Ni shawara ta, in zai yiwu, kafin mu haɗu da waɗanda abin ke hannunsu, farashi na hauhawa a wani irin yanayi bi shaklin jununi kullum kuwa, bi shaklin istifzazi jununi, kamar da suke cewa Diametrically. Menene dalili ne? Manta da ta'arifin inflation gun malaman economics, ba shi nake magana kai ba. Farashi na hawa ne. Yau kaya sai ka sai shi kafin sati ya canza farashi kusan sau biyu. Kuma mu ga alamar abin na sauka ba. Ramadan sauran mu duka duka wata ina tsammanin 4 ne. To ka jira ka gani, ka ji kuɗin sukari ko shinkafa, hatta kwai miskini kuɗin sa ya tashi. To me dalili wai? Hukuma keke da nauyi. Na yadda na faɗa cikin hadisi, cikin Sunan Abi Dawud, hadisai guda biyu. Manzala ya cewa ni ba zan kai da farashi ba. Inna Allah huwal musa'ir, Allah shi ke tas'iri. Amma Sheikh Al-Fawzan ke cewa idan mutane suka dinga wasa, suka dinga daga farashi, yajibu ala amil al-amr an yatadakhal, wali al-amr yatadakhal, ya taka musu burki. Saboda annabi ya ce ba zai yi ba ne ba dan kada shi dan kasuwa ya cuto. To kuma kana cutar da mutane, kuma ad-darar yuzal. Hukuma ta sai kayayyakin matakai guda uku a gurguje fi hadhihi ujala. A fara da kayan abinci, albadawul istihlakiyya, consumer good. A sai kayan abinci, ta sai shinkafa gaba ɗaya, tana da kuɗi maɗuɗai, kuɗaɗe masu nishi, ta sai su gaba ɗaya. To sai dai mushkilar ba sayan kayan ba ne. Su wane ne mudara? Su ake da idara? Najeriya ba kake, Najeriya aka ce maka. Wani shi kakas ta yanke saƙa ta aka san muke sarrafa abinci sanda muka yi. Ba shugaban ƙasa ba ne zai je wurin, ko gwamna ko ciyama. Saboda haka a sai abinci da yawa, a yi warehouse, mustauda'at, a taskance su wurin. Ɗaya kenan mataki na farko. Ya ke hukuma, Allah ƙara miki taufiki. Na biyu, ki zaɓo mutane rantsatsu, dakka, ƙwararru, kirkaka, daɗaɗa, gyararru, waɗanda fitilar kirkinsu ta callara a duniyar samaniya. Ni ina gani ki zaɓo ma malamai. Ba na sha'awa, kar ku sani ciki, ba na sha'awa, amma ku zaɓo malamai na Allah. Kun san dalili? Saboda ana gani suna kusa da Allah. Innama yakhsha Allah man al'ulama. To ku bar su da wannan manƙaba da Allah ya ba su, su yi abin tsiya in yi su ɓarar da mutuncinsu. Ba ma fata gare su. Su ma ɗaya ɓarayin da muke tare da su, ku ba fastocinsu, ku ce to waɗannan abinci akar mukulla imam da waye, to ku ne masu kulawa da abincin nan. Ba ma tsammanin son zuciya game da ku, ba ma tsammanin ƙarya. In kuka yi za mu buga rahoton duniya ta sani. Ni ina tsammani za su fi jin tsoro matuƙa gaya sama da wani ƙila ɗan duniya kawai. Ɗaya kenan, ba malamai kaɗai ba, 'yan siyasa akwai nagartattu, dakka, daɗaɗa, kirkaka, da kuma waɗanda suke technocrat, sun ƙware a harkokin kasuwanci ko kuma misali aiki irin na gwamnati. A shakkala wannan lajina, aikin ta kenan. A ringa ba da abincin lokaci-lokaci, da an ga mutum zai fita daga hanya a taka mai burki, jami'an tsaro su shigo ciki, saboda talaka a tausaya mai. Wallahi da yawa mutane kan kwana ba su ci ba su sha ba a ƙasar nan tamu. Yau sai na rantse muku, a amurin waƙi'i malmus. In ƙeya na da tsoka, taɓa taka ƙeyar ka ji misali. Yana faruwa ne. Wai talaka laifin mai saboda girman Allah? Wani hawa farashi nan shi bai ma san da shi ba. Manta da su kayan gini, shi kayan gini ciki yake, kai ke ta maganin ginin gini misali babu. To ina gani ayi wannan. Na uku, a dinga rahoto lokaci-lokaci ga halin da ake ciki. La'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Amma lamarin ya wuce da kake tsammani, hauhawan farashin ya wuce nan nan. Kwanan gwamnatin Nijar ta karɓe har ka sai da abinci gaba ɗaya. Shi wannan sabon shugaban ƙasar nasu Bazoum. A wurina haza maslakun mahmud in za a sa ido, kuma lalle a tsananta doka akan abin da shafi corruption, cin hanci. Matsalar ƙasarmu ba ma mai hanci macin yake ake inda ƙasar nan ne misali a yau. To dole ne a yi maganin wannan musiba, saboda ba alkhairi ba ne. Muna roƙo Allah cikin rahamarsa da baiwarsa da kasance Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi.
اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت. نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لنا ذنوبنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا فاغفر يا رب العالمين. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا ونحن عبيدك ونحن على عهدك وعدك يا رب العالمين. نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء لك بذنوبنا يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها يا رب العالمين. Allah ka tausaya mana, Allah ka agaza mana, Allah mun tuba. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Allah taimakonka, agajinka, tanyanka, ɗaukinka ya rabbal alamin. Kunci da takura ya kai inda yake ya rabbal alamin. Ka kawo mana gyara Allah, ka gyara zukatan shugabanninmu, ka taimaki malamanmu, ka ƙara musu albarka, ka gyara siyasanmu, tattalinmu Allah ka gyara shi. Marasa lafiya ka tada kafaɗinsu, waɗanda suka riga mu zuwa gare ka da imani Allah ka ji kansu ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa.